Masu yin fashi da makami a kan teku sun yi garkuwa da wasu matuƙa jirgin ruwa 'yan ƙasar Rasha su shida a gaɓar tekun Jamhuriyar Benin da ke Afirka ta Yamma. Jirgin na ɗauke da fasinjoji 24 bayan matuƙan. A shekarar ta gabata ma an yi garkuwa da wasu Indiyawa su 10 tekun Gini, sai da aka biya kuɗin fansa kafin a sako waɗanda aka yi garkuwa da su. Jiragen yaƙin Najeriya sun kai farmaki kan 'yan bindiga a tsaunin Dumburu, inda suka samu nasarar hallaka 'yan bindigar da dama, ciki har da wani jagoransu. Wannan hari na zuwa ne lokacin da sojoji suka kaddamar da harin da suka kira dirar mikiya da nufin fatattakar 'yan bindigar da suka addabi jama'a a jihar Zamfara. Wani jirgin leƙen asirin soja ne ya tantance inda maharan suke tare da muggan makamansu. Ministan kwadagon Najeriya Mr. Chris Ngige ya ce gwamnati da ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar za su dawo teburin tattaunawa a ranar Litinin ɗinnan mai zuwa da nufin kawo ƙarshen yajin aikin da malaman ke yi. Malaman jami'o'in sun kwashe watanni suna yajin aiki don tursasa gwamnatin ta biya wasu jerin buƙatun da suka gabatar mata. Gwamnatin Najeriya ta ba da umarnin gurfanar da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Mr. Amaju Pinnick a gaban kuliya saboda zargin wawure biliyoyin kuɗaɗen hukumar. Wani rahoton kwamitin bincike da gwamnatin ta kafa ya bankaɗo wata almundahana da aka yi a hukumar ƙwallon ƙafar ta Najeriya, yayin da a nata ɓangaren hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da yi wa tattalin arziki ta annati wato EFCC ta ce ita ma ta bankaɗo wata ƙumbiya-ƙumbiya da ta shafi hukumar. Shugaban kwamitin koli na bada agajin gaggawa a Yaman Abdulraqib Fathu ya ce Husawa 'yan tawaye sun hana manyan motoci 72 da ke ɗauke da kayayyakin agaji isa wasu yankunan ƙasar Yaman. 'Yan tawayen na ɗaukan wannan sabon salon ne don sanyaya gwiwar masu taimakawa fararen hula a ƙasar ta Yaman. Shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah As-Sisi da shugaban Falastinawa Mahmud Abbas sun gana a Alƙahira, babban birnin ƙasar Masar, kan muhimman batutuwa da suka hada da sasanta ɓangarorin Falastinawa da ke adawa da junansu. Ƙasar Masar ɗin ta sha alwashin ci gaba da matsakaimi wajen ƙwato wa Falastinawa haƙƙoƙinsu gwargwadon tanade-tanaden ƙudurorin ƙasa da ƙasa. Dakarun gwamnatin Yaman sun hallaka wani jigon Husawa 'yan tawaye Ismail Abdul Quddus da wasu mayaƙan 'yan tawayen su 19 a lardin Sa'ada bayan wata musayar wuta. Kafin harin, ƙwararrun injiniyoyi a rundunar sojojin Yaman ɗin sun tone nakiyoyi masu yawa da Husawan suka binne don daƙile hare-haren.